To daga jihar Kano, inda jika-jikan PDP suka haɗu domin karrama Honorable Mai Nasara, sai kuma jihar Katsina a duk arewa maso yammacin Najeriya, inda masu sauraron Hikaya Rediyo za ku ji cewa ma'aikatar ilimi mai zurfi ta gudanar da taron manema labarai tare da bikin baje kolin wani littafi mai ɗauke da nasarorin da ma'aikatar ta samu. Ga dai wakilin mu Abdulrazak Ahmad Jibiya ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kwamishinan ma'aikatar Honorable Isa Muhammad Musa ne ya jagoranci taron na ƙaddamar da littafin mai suna Haskaka Tafarki Mai Girma na Ilimin Fasaha da kuma Sana'o'i, wanda ya gudana a ranar Lahadi 29 ga watan Disamban 2024 a ɗakin taro na Katsina Motel da ke cikin birnin Katsina. A yayin taron, kwamishinan ma'aikatar Honorable Isa Muhammad Musa ya bayyana jin daɗinsa ga ƙoƙarin da ma'aikatar ke yi na wayar da kan ɗalibai da kuma zaburar da su kan mahimmancin ilimi da koyar da sana'o'i. Ya kuma jaddada ƙudurin ma'aikatar wajen samar da dogaro da kai a tsakanin matasa ta hanyar koyon sana'o'i da fasahohin zamani. Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Katsina a zaɓe mai zuwa na 2025, Honorable Isa Miqdad, ya yaba mai taimakawa gwamna kan harkokin yaɗa labarai na ma'aikatar ta ilimi mai zurfi, Honorable Usman Abubakar Ɗan Musa, bisa jajircewarsa wajen zaburar da takwarorinsa masu taimakawa gwamnan jihar Katsina akan harkokin yaɗa labarai a ɗaukacin ma'aikatun gwamnatin jihar. Taron ya ƙunshi fitattun mutane irin su kwamishinan ma'aikatar bunƙasa karkara da walwalar jama'a, Farfesa Abdulhamid Ahmed, Dr. Bashir Ruwan Godiya, shugaban gidauniyar Gwagware Alhaji Yusuf Aliyu Musawa da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Ɗan Musa Honorable Ibrahim Na Mama. Masu sharhi dai na ganin cewa taron ya nuna mahimmancin tallafawa ma'aikatar don ci gaban ilimi a jihar. A nasa jawabin, mai taimakawa gwamnan jihar ta Katsina a fannin yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi mai zurfi, Honorable Usman Abubakar Ɗan Musa, ya bayyana irin muhimman ayyukan da ma'aikatar ta gudanar, inda ya danganta nasarorin da aka samu sakamakon irin goyon bayan da gwamna Dikko Umar Radda ke bayarwa ga kwamishinan ma'aikatar. Taron dai ya kasance wani dandali na ƙarfafa manufofin ma'aikatar tare da nuna farin ciki da irin nasarorin da ta samu wajen bunƙasa manyan makarantu da koyar da sana'o'i a jihar Katsina. Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya Rediyo.